Ministar Kuɗi da Tsare-tsaren Tattalin Arzikin Ƙasa Zainab Ahmed Shamsuna ta yi ƙarin haske kan ficewar Najeriya daga matsalar koma bayan tattalin arzikin da ta shiga sakamakon annobar cutar corona da kuma faɗuwar farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya. Sai dai ta ce kodayake tattalin arziki ya ɗan bunƙasa da kashi 0.1 cikin ɗari a ƙarshen shekarar da ya gabata, to amma ci gaban bai kai yadda za a iya miƙe ƙafa a sakankance ba. Ministar ta kuma ƙara da cewa farfaɗowar da yanzu darajar ɗanyen man fetur ke yi da kuma lamunin biliyoyin dala daga Asusun Lamuni na Duniya da Bankin Duniya duka sun kasance wata kyakkyawar alama ce ta cewa tattalin arziki zai ci gaba da farfaɗowa. Ruƙayya Ibrahim Lawal daga Sokoto, sashen Hausa na Ranɗawa Media Concept.